Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. To fa, labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar dangane da 'yan ta'addan ƙasar Jamhuriyar Nijar. Saƙon gaggawa zuwa ga al'ummar ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda ya kamata a ce mai sauraro a halin yanzu in dai ka kasance kai ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ne, to tabbas yana da kyau ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe, domin ka ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, ko ya kasance kai ba ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ba ne ba, yana da kyau kai ma ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni domin ka ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu. Amma kafin nan mai sauraro, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Labarai da ɗumi-ɗuminsu dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu a ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda ya kamata a ce mai sauraro muddin ka kasance kai ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ne, to tabbas yana da kyau ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe, domin ka ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu dangane da batun 'yan ta'adda. Kamar yadda aka sani mai sauraro, a halin yanzu 'yan ta'adda sun addabi ƙasar Jamhuriyar Nijar, har ta kai ta kawo a halin yanzu mutane da yawa suna fitowa su yi kuka a kan rashin tsaro a ƙasar ta Nijar, wanda babu shakka mai sauraro, duk wanda yake bibiyar al'amuran da suke faruwa a ƙasar Nijar zai fito ya bayyana irin rashin tsaron da yake faruwa a ƙasar Nijar a wasu yankuna, wanda mutane da yawa suna fatan Allah ya kawo tsaro a ƙasar ta Nijar. Wannan bidiyo da za mu saka muku saƙo ne a kan 'yan ta'adda, wanda ya kamata a ce duk wasu al'ummar musulmai na ƙasar Jamhuriyar Nijar sun saurari wannan bidiyo domin su ji irin al'amuran da yake faruwa a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, ko ya kasance kai ba ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ba ne ba, kai ma yana da kyau dai ka tsaya ka saurari wannan bidiyo tun daga farko har ƙarshe, domin ka ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka dai mai sauraro, idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna mana subscribing kamar haka. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakkun labaran, ka saurara.
Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A ‘yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tarin albarka na TikTok, muna muku fata alkhairi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. A yawmul Juma'a, yau vendredi ce, ranar Juma'a, 9 ga wata na 10 na Musulunci, Shawwal, hijira 1447, ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma, 27 ga wata na 3, Mars, miladiya 2026. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, wannan kira na na musamman da tunatarwa zuwa ga al'ummarmu ta ƙasar Nijar na cikin gida da na waje, kowa ya ƙudurta ya sanya wa kansa, ya ɗora ma kansa yin addu'a ga ƙasar Nijar da shugabanninmu na Nijar a wannan rana mai tarin albarka, ranar Juma'a, wadda rana ce wadda akwai wani lokaci wanda Allah Maɗaukakin Sarki yana karɓar addu'a. Ba wani bawa namiji ko mace musulmi da zai ɗaga hannayensa ya roƙi Allah alkhairin duniya da lahira, Face Allah ya biya masa. Saboda haka muke so ku yi amfani da wannan dama, al'umma musulmi na ƙasar Nijar, na cikin gida da na waje, maza da mata, kowa ya tashi tsaye haikan domin muka kuka ga Allah Maɗaukakin Sarki. Domin Allah Maɗaukakin Sarki shine ya yi shela a cikin Alƙur'ani, yake cewa: "Iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i iza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun." Allah Maɗaukakin Sarki ya ce idan bayuna suka tambaye ni game da kai, ya Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam, idan bayuna suka tambaye ka game da ni, ka ce musu fa inni qarib, ni kusa niki, ujibu da'awatad da'i, ina karɓar roƙon mai roƙo, falyastajibu li, ya a nemi karɓawa ta, wal yu'minu bi, kuma ayi imani da ni. Saboda haka Allah, mun nemi karɓawa ka kuma mun miƙa wuya gare ka ya Allah. Mun yarda babu mai yi sai kai Allah, mun yarda babu wanda ya isa yi in ba kai ba Allah. Da haka Allah, muna kan kukanmu zuwa gare ka. Fitintunun da ake ƙoƙarin kunna muna a ƙasar Nijar, Allah kai muna maganin su. Bala'o'in da ake ƙoƙarin kura muna a ƙasar Nijar, Allah kai muna maganin su. Maƙiya Allah, maƙiya addinin Musulunci, maƙiya ƙasar Nijar, maƙiya wannan gwamnati mai albarka da suke ƙoƙarin haddasa fitina a ƙasar Nijar, birni da ƙauye, Allah mun gama ka da su, Allah kai muna maganin su. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم إنا نجعلك في نحور أعداء نيجر ونعوذ بك من شرورهم. اللهم إنا نجعلك في نحور أعداء نيجر ونعوذ بك من شرورهم. اللهم إنا نجعلك في نحور أعداء نيجر ونعوذ بك من شرورهم. Allah mun gama ka da su, Allah kai muna maganin su, Allah ka ɗauka musu mataki. Dukkan wayanda suke ƙoƙarin kawo muna fitina a ƙasar Nijar, Allah mun haɗa ka da su, Allah kai muna maganin su. Dukkan wayanda suke ƙoƙarin kawo muna bala'i da take-take na hari da abubuwan da ba su kamata ba a ƙasar mu ta Nijar, Allah mun gama ka da su, kai ne masani a kansu, kai ka san inda suke ɓuya, kai ka san inda suke tasowa, kai ka san inda suke kwana, kai ka san inda suke nuhin su kai hari. Ya Allah mun gama ka da su, Allah kai muna maganin su. Allah ka rududdugar da su, Allah ka ɓartayar da su, Allah ka rugurdugar su, Allah ka luguguitar da su, Allah ka ɓatar da su a bayan ƙasa, Allah ka mai da makircin su a cikin makogarin nan su, Allah ka saba tunanin su, Allah ka saba shawarwarin su, Allah ka haɗa su da jami'an tsaron mu, Allah ka ba jami'an mu nasara a kansu su fatattake su duk inda suka bullo. Bi rahmatika ya arhamar rahimin ya hayyu ya qayyum ya dhal jalali wal ikram. Ƴan uwa musulmi masu albarka, wannan rana ce ta Juma'a, ranar da Allah Maɗaukakin Sarki ya halicci Annabi Adam, kuma ita ce rana wadda Allah ya shigar da Annabi Adam a cikin aljanna, rana ce wadda Allah ya karɓi tuba Annabi Adam, rana ce wadda Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓi tuba Annabi Adam ya yafe masa, kuma rana ce wadda Allah ya karɓi rayuwar Annabi Adam. Ba wata halitta ta mutum ko ta aljani da take cikin sama ko ƙasa face tana shiga a cikin damuwa idan aka ce yau Juma'a ce, wala Allah ko wannan Juma'a ce za a tashi alkiyama. Gaira thakalai da sai dai nauyaya guda biyu, al'insu wal jinn, su dai ba su ji wannan. Saboda haka ƴan uwana musulmi masu albarka, ku yawaita yin addu'o'i.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan cikakken jawabi tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda wannan lamari ya kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, na san cewa za ka fito kai magana a kan 'yan ta'adda, a kan irin abubuwan da suke a ƙasar Jamhuriyar Nijar wanda bai dace ba. Domin a yanzu haka mai sauraro, ka san cewa 'yan ta'adda suna yin abubuwan da suka ga dama a ƙasar ta Nijar. Hakan ne sa a halin yanzu wasu da yawa suke ganin cewa ya kamata shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani, ya fito ya magana a kan wannan lamari. Haka zalika ya fito ya bayyana irin wasu al'amura waɗanda yake gani ya kamata a ce a yanzu haka ya yi magana domin mutane da yawa su amfana dangane da batun 'yan ta'adda da kuma rashin tsaro a ƙasar ta Nijar. A yanzu haka mai sauraro, idan har kana bibiyan wasu al'amura da suke faruwa a ƙasar Nijar, na san cewa za ka tabbatar da cewa ana samun ci gaba a ƙasar ta Nijar, duba da irin yadda mutane da yawa suke bayyana Alfanun da suke samu a dangane da mulkin shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani. Domin kuwa, mai sauraro, ka san cewa mulkinsa an bayyana cewa ya fi mulkin soja, ya fi mulkin farar hula da aka gudanar a ƙasar ta Nijar. Domin mulkin farar hula ba a samu wani ci gaba ba waɗanda za a zo ana maganganu a kai. Domin kuwa mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar, bayan an yi juyin mulki a ƙasar Nijar ɗin, suka ƙara tabbatar da cewa mulkin Abdurrahman Tchiani shine mulki. Mulkin da aka gudanar na hamɓararren shugaban ƙasar Nijar, wato Bazoum, ba mulki ba ne ba. Duba da irin yadda suka ga a ɗan takaitaccen lokaci an samu ci gaba wanda mutane da yawa suke alfahari da shi, haka zalika kuma suke yabawa dangane da lamarin ƙasar Nijar ɗin. A yanzu haka, mai sauraro, na san cewa matsayinka na ɗan ƙasar Nijar kana fatan alkhairi akan wannan mulki da shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani yake gudanarwa. Haka zalika na san cewa kana farin ciki da yadda mutane da yawa ba sa so ya sauka daga kan kujerar mulki, domin a yanzu haka duk wanda yake ƙasar Jamhuriyar Nijar zai bayyana irin ayyukan alkhairin da shugaban ƙasar Nijar yake, Abdurrahman Tchiani. Sai dai kuma akwai wasu waɗanda suke fitowa su bayyana irin ayyuka waɗanda yake wai waɗanda ba su dace ba a ƙasar ta Nijar. A yanzu haka, mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu? Haka zalika, wacce shawara za ka bayar dangane da batun mulkin shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani, wanda ya kamata a ce duk wani ɗan ƙasar Nijar ya saurara kuma ya ji? Muna fatan Allah ya ci gaba da kawo mana tsaro a ƙasashenmu gaba ɗaya. Mu dai a halin yanzu, mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar like. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode.